Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. To ‘yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda hakan ya sa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan damar domin mu kawo muku kaɗan daga cikin fa'idojin da ɗiyan hulba suke yi, ‘ya'yan hulba suke yi, da yadda suke da tasiri wajen magance matsaloli ba tare da an sha wata wahala ba. Kun ga waɗannan su ne ‘ya'yan hulba, fenugreek seeds, ‘ya'yan hulba. Kun gan su nan? ‘Ya'yan hulba kenan wannan, fenugreek seeds. Kun gan su nan? ‘Ya'ya ne ‘yan ƙanana, ga su nan, kun ga suna yawwa. To waɗannan su ne ‘ya'yan hulba, fenugreek seeds. Suna da fa'idoji daban-daban, akwai tasirarruka da yawa a cikinsu wanda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar kuma ya umarta da a yi amfani da su. To insha Allahu a wannan bidiyon za mu yi magana yadda ake amfani da hulba domin a magance matsalolin jinin al'ada. Matsalar jinin al'ada, ciwon mara ne ko jinin al'ada ne ya ƙi zuwa ko kuma rikicewan al'ada da dai sauransu, shan wahala lokacin da za ki jinin al'ada, duka za ki iya amfani da wannan hanyar da za mu faɗa a wannan bidiyon. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shi ne zuwanku na farko wannan tasha ɗin da ku danna mana alamar subscribe, ga shi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allahu kamar yadda muke magana akan ɗiyan hulba da yadda take da tasiri da fa'ida wajen magance matsalolin jinin al'ada, to akwai hanyoyi daban-daban da ake amfani da ɗiyan hulba ake sarrafa ta domin magance waɗannan matsalolin, wanda matsalolin jinin al'ada ko kuma misali rashin zuwan fitsari, matsalolin mafitsara, fitsari baya zuwa yadda ya kamata, ba kya fitsari, ba ka fitsari sosai, duka mutum zai iya amfani da ‘ya'yan hulba. Yadda zai yi amfani da ita shi ne idan ya sami ‘ya'yan hulba sai ya samu zuma. In aka sami ‘ya'yan hulba sai a samu zuma. Za a tafasa ‘ya'yan hulba, a tafasa su. In aka tafasa ‘ya'yan hulba kamar cokali ɗaya, aka samu ruwa kofi ɗaya aka tafasa shi, to an san dai ruwan zai ɗan ragu, sai a sauke, sai a tace. Idan ya ɗan sha iska sai a zuba zuma, sai mutum yana sha ko mace tana sha. In dai matsalan jinin al'ada ne, in dai matsalan jinin al'ada ne, kowace irin matsala in dai ta jinin al'ada ce, to da yardan Allah za a samu sauƙi, za a samu waraka a wannan matsalan ba tare da an sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Kazimiya Herbal Medicines. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.